Faɗa ya kaure tsakanin 'yan TikTok da 'yan Kannywood. Kotu ta zauna a kan shari'ar kisan iyalai a Sharaɗa, Kano.
Wai kai Aminu J Town, wanne irin dabba ne kai da kiki ɗan jahila ɗan karuwa? Da kai da wannan G Fresh ɗin, mai isa a rayuwar duniya kuka raina 'yan fim ne dangin dun uwarku?
Already wannan wutar ta lafa yanzu da Allah.
Yawwa.
A bar
Faɗan masu hankali.
Yawwa.
Abu dai kamar wasa, dama dai Malam Bahaushe ya ce, rigima in an san farkonta, to fa ba a san ƙarshenta ba. Magana da Aminu J Town ya yi a kan Abale ita ce silar wannan rigima, amma ba ita ta haddasa rigimar ba. Abin da ya haddasa rigimar shine martanin da Abale ya mayar wa Aminu J Town, wanda a cikin martanin Abale har da zage-zage, sannan ya sha alwashin cewa zai kama Aminu J Town ya masa dukan tsiya. Wannan martani na Abale zuwa ga Aminu J Town shine abin da ya haddasa wannan rigima gaba ɗayanta. To sai dai tunda Abale ya yi wannan martani bai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba har yanzu, domin kuwa 'yan TikTok sun sako shi a gaba, sun takura masa, sun hana shi rawar gaban hantsi. Ga kaɗan ma daga cikin irin abubuwan da 'yan TikTok ɗin suke haɗawa Abalan, inda ake ta tsokanarsa, ana zolayarsa, ana cewa an ba shi babbar sarauta ta sarkin shinkafa. Wannan kujera ce ta musamman ta sarauta da wasu 'yan TikTok suka haɗa ta, inda suka ɗora Abalan akan wannan kujera, sannan suka ɗaura masa rawani a kansa a matsayin sarkin shinkafa na ƙasar Hausa.
Na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilai. Dalilin da ya sa na je, akwai yara na da suka je gurin karɓowa, sai aka ce babu su a list, ba za a ba su ba. Kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa duka, sai na kai ɗaya baruna, na kai ta unguwa kusa da nan, suka kira ni, ga su nan ba da amma na su shiga kaza. Akwai su kalalawai su sun shiga, wanda su ma ni na bayar da su a basu, wayannan kuma ba a basu ba. Sai na ce to su bari, gane nan zuwa.
To kai dai Abala, wannan harka kai ka ja kanka. Ana zaman zaman ka. Wannan midiyar tamu da kake ganin ta ba fa shirin fim ba ne da za a ce shirya, a ce action, a yi abu inda za a yanki a yanki a gyaggyara a saki. Wannan sakin abu ake kai tsaye. Kana zaman zaman ka, ka zo ka karɓi shinkafa nan, ba karɓi shinkafa nan ne ba kai ba. Kuma duk abin da aka gani a midiyan nan gaske ne, haka yake. Amma kuma ka zo ka fara zage-zage, gashi nan ka jawo sun naɗa maka sarkin shinkafa ƙasar Hausa. Wannan sarauta dai, wannan sarauta dai, Abala, na san ba za ka maraba da ita ba. Abin da kawai mutane ya kamata su gane game da wannan abin da ya shafi harkar shinkafa ta Nuhu Abdullahi shine, shi ba Nuhu Abdullahi ba fai laifi ba, ya yi iya abin da zai iya ne. Su kuma masu kalubalantar su ma suna ganin cewar ya kamata su kalubalanci Nuhu Abdullahi, saboda mutanen da ake iya jin muryoyinsu, wanda ya kamata a ce sun yi kira akan matsalolin tsaro da ake fama da su, sun bushe da godiya akan an ba su shinkafa, musamman wanda ake ganin su da aji irin su Abalan, suwaye suwaye suwaye. In kuka kalli abin za ku ga babu wannan laifi. Su wannan makoma kasa suke dubawa. Shi ko Nuhu Abdullahi aikin sa yi da ya samo da ya ninke ya kai gida, bai ba wa'annan mabukatan ba, da magana ta gaskiya da bai kyauta ba, amma abin da yana kan daidai. Shi kuma Abale, tun da ka karɓa, ba kai kaɗai ka karɓi shinkafan nan ba, wannan suka fika daraja da kima da arziki da komai suna zuwa su karɓi shinkafan nan. Nan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru su ba muka hanga Dangote ya danka mai shinkafa a hannu, gwamna fa guda. To kai kuma kai waye da in ka karɓi shinkafa an ce ka karɓi shinkafa ya zama aiki? Buhu 100,000 haka aka ba Injiniya Abba Kabiru su raba mutanensa. Kaga duk wannan faɗi tashin da a ce baka zo kai wannan abun ba, da yanzu mutane ba saka ka a gaba ba. Nuhu Abdullahi na kan daidai, masu kalubalantar Nuhu Abdullahi su ma suna kan daidai. Don haka Abala, ko dan nan gaba sai ka kiyaye, wannan ba shirin fim bane.
To amma duk da 'yan TikTok sun sako Abale a gaba a matsayinsa na ɗan Kannywood, don haka su ma 'yan Kannywood ɗin 'yan uwan Abale ba su bar 'yan TikTok ba, su ma 'yan Kannywood suna ta aika zafafan martaninsu zuwa ga 'yan TikTok. To amma duk wannan abin ma da ke faruwa kan cewa 'yan Kannywood sun karɓi sadakar shinkafa ta Malam Nuhu Ribadu, wato wadda Nuhu Abdullahi ya raba musu. Wannan abu da ya faru da kuma yaɗa shi da aka yi ta yi a kafafen sadarwa na zamani ya buɗe idanun wasu, ya kuma wayarwa da wasu kai, wanda a yanzu haka za ku ga wasu 'yan gajeren bidiyoyi da mutanen arewacin Najeriya suka fara tashi daga bacci, suka farga, suka fara mayar da shinkafa wadda 'yan siyasa ke basu a matsayin sadaka.
Bari dai ku gane wa idanunku wannan al'amari.
Kuma a madadin dukkanin shugabanci na jam'iyya, 'yan gwagwarmaya wanda muke a wannan jam'iyya ta APC, wanda muke tare da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, muke tabbatar da cewa kyauta da Kawu Sumaila ya mana ta shinkafa ga ta buhu 5, muna godiya, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi, ya ɗauka ya kai wa Sumaila, dan na san su ma bata ishe su ba. Saboda haka muna godiya Kawu, Allah ya saka da alkhairi, a jiya kai mutanen Sumaila. Jama'a, salamu alaikum.
Jama'a, salamu alaikum. Magana da cewa kamar da kamsila yake magana akan shinkafa ta mazaɓa da Kawo ya riga ya bayar. Mu Kawo abin da za mu gaya masa, mu akan haƙƙinmu da ya faru, mun zaɓe shi yana azabtar da mu, mu tsakaninmu da shi sai dai Allah ya isa. Kuma shinkafa da ya zo ɗauka ya bayar, mu ba ma buƙatar ta. Ba ma santa, ba ma santa, ba ma santa. Saboda haka wannan wakilin sai zo ɗauki shinkafa, kuma abin da ya mana, in Allah da a siyasance mu ma mun saka masa alkhairi akan abin da ya mana.
Za mu rafke hiba.
Shi ne kawai magana mai aka masa.
A Murtala fa.
Sanata falle ɗaya. Sanata falle ɗaya.
Sanata falle ɗaya.
Sanata dariya biya.
Falle da dariya biya.
Yawa.
Yawa ga ki ko yayi sabiyan kai yawa.
Sanata ɗan ba ƙara.
A kamar yadda muka ga shugabanmu ɗan majalisar Haɗeja Auyo Kafin Hausa ya zo ya raba shinkafa mai buhu kwano tara tara a matsayin na 'yan midiya, to ni a matsayina na ɗan midiyar gidansa ba na son wannan shinkafa. Wannan shinkafa karɓarta walaƙanci ne, karɓarta tozarta kai ne, karɓarta talauci ne, karɓarta wani sha'ani ne na siyasa wanda duk shekara ake bawa mutane. Saboda haka yanda ya ɗaga carbi a gaban shugaban jam'iyya uban kowa, ya ce shugaban jam'iyya, carbi ya sauko a kanka, mai girma ɗan majalisar Haɗeja Auyo Kafin Hausa, a matsayinka na mai gidana, ni ma wannan shinkafar ba na santa, kuma ba na son mai kama da ita. Daman ka saba bani kyauta, ina cewa ba na so. Saboda haka wannan shinkafa ta cikin azumi, in dai a kaina zaka samu wannan ladan dan ka bani shinkafa, wallahi ba na so. Kuma ina kira da 'yan social media abokanai na da 'yan adawa na cikin Haɗeja, gaggaruman 'yan adawa da aka ba su wannan shinkafa, wallahi idan ba su da ita ba, wallahi bullukutu bakar mutuwa, domin ba don komai ba, domin sun ci amana mutane, sun ci amana talakawa. Babu yanda za a yi a ce shugaba ba zai baka shinkafa ba sai lokacin azumi, Allah ya ninkan ya man ladan da zai baka. Wannan ni ban yarda da wannan ba. Saboda haka wannan shinkafa, a matsayina na dan social media gidansa, ba na son wannan shinkafa. Daga shekara sai shekara, Allah ya raka taki gona.
Mu da muke son ka, mun roƙe ka baka ba mu ba, waɗanda kake so ka kaiwa ga abin da suka yi maka.
Government ka aiko mana da shinkafa kwano biyu, wanda a cikin yan gwagwarmaya na gidan sarki kusan mutum 1000, wanda in gwangwani gwangwani za a raba ba za ta isa ba. Al'ummar da ke gidan sarki a matsayinmu na jagororin sun ce mu dawo maka da shinkafar ka, ka girka ka ci. Mu wannan shinkafa alhamdulillah dukkaninmu a wadace ka mu shekara da shekaru, kuma wannan ba shine zai hana adawa tsakaninmu da kai ba. Mu mun gaya maka falle ɗaya ce, babu daɗi babu ƙari. Ga 'yan gwagwarmaya suna tare da mu, kuma za ka iya ji daga bakin su.
Mai girma ciyaman.
Wannan abin tasu me duk in wani ma suna neman waɗanda ba su ba wa shinkafa ba, ni su turo su zo, za mu raba musu shinkafa. Dan Allah dan Annabi ku ba su kayan su. Wannan me za ku yi dole? Kwano nawa nawa ce a ci?
Kwano biyu.
To ko tsuntsayen masallaci aka zuba wannan minti nawa ne sun cinye kuma ya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, sai yanzu ne aka gabatar da takardun tuhuma a kotu akan waɗannan matasan da ake zargi da yi wa uwa kisan wulaƙanci da ita da 'ya'yanta guda shida har da jariri a ciki, lamarin da ya faru a unguwar Sharaɗa da ke jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta gabatar da takardun tuhuma a kotun majistiri da ke Noma's Land akan waɗannan matasa da ake zargin su da daddatsa uwa da 'ya'yanta guda shida. Al'amarin da ya matuƙar razana mutanen duniya, ya rikita mutanen duniya, domin labarin a lokacin da ya faru ba inda bai shiga ba a duk faɗin duniya. A lokacin da yake gabatar da kotu jawabi, babban sakatare a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Salisu Muhammad Tahir, ya ce tuntuni duk wani bincike da za su yi akan wannan abu da ya faru sun kammala, duk abin da za su bincika sun gama bincikawa, har ma sun rubuta takardar tuhuma akan matasan wanda za su gabatar a gaban kotun, wato a gaban kotun da take da hurumi akan sauraron wannan ƙara.
Idan ba ku manta ba dai, a lokacin da wannan abu ya faru a unguwar Sharaɗa da ke jihar Kano, mutane da yawa sun kai ziyara ta ta'aziyya gurin Malam Haruna, wanda shi ne mijin matar da aka kashe, kuma 'ya'ya shidan da aka kashe gaba ɗaya dukkansu 'ya'yansa ne. Har ma a ziyarar ta'aziyya da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kai masa, ya sha alwashin cewa da zarar kotu ta yanke hukunci akan waɗannan mutane, ba zai ɓata lokaci wajen rattaba hannu domin zartar musu da hukuncin ba.